أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. وبعد، ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin ci gaban wannan shiri ko tarihi na Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam da ɗan shi Annabi Ismail alayhi salatu wasalam. In ba manta ba, mun saya ne a daidai inda aka kawo rago don a fanshi Annabi Ismail a hannun mahaifinsa, don mahaifin ya yi ƙoƙarin ya ga ya cika umarnin Allah saboda abin da ya gani a mafarkin shi. To har ila yau ma insha Allah za mu ɗaura daga inda muka siya. An Ibn Abbasin, an karɓo daga da Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masa, Allah ya kara musu yadda, ya ce lauta mata tilkal zabihata, da a ce an cika wannan yanka, lasarat zibahin nasi abna'ahum sunnatan, da shi kenan mutane kowa zai dinga yanka ɗansa, ya zamo sunna kenan koyi ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wa kad istashhadu Abu Hanifata rahimallahu ta'ala bi hadhihi al-aya. Shi ma Abu Hanifa ya yadda ko yana ganin cewa tabbas da mutane sun da Annabi Ibrahim ya yanka wannan ɗan shi, to da ya zamo sunna wa mutane yin lahiya da 'ya'yansu. Fiman nazara zaba waladihi annahu yalzamu zubahi shati. Abu Hanifa ya kara da cewa lallai duk wanda yake nufin yanka ɗan shi, ko kuma duk wanda ya yi alkawarin zai yanka ɗan shi, to a matsayin ya yanka shi, to ya zama masa wajibi sai ya yanka rago ya zama shine fansan ɗan, kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya kasance aka fanshi shi Annabi Ismaila da rago. Warwiya an Ismaila alayhi salatu wasalam, an karɓo daga warwiya annal Ismaila alayhi salatu wasalam kala li abi, an ce an rawaito cewa cikin wani ruwaya Annabi Ismaila alayhi salatu wasalam ya gaya wa baban shi, anta sakiyun am ana? Ya ce kai baba, da an yi yankan nan yaya abin da ya kasance, kai za ka damu ko kuma ni nake da damuwa sosai? Fakala Ibrahim alayhi salatu wasalam ana. Annabi Ibrahim ya ce kai ai ni ne da damuwa ba kai ba. Wakala Ismailu alayhi salatu wasalam, shi ma Annabi Ismailu alayhi salatu wasalam ya ce bal ana li'anna laka ibnan akar. Ya ce kai baba, ai sai na fi ka damuwa a kan yankan nan, saboda ni in ka yanka ni ba, kai fa kana da yara da yawa bayan ni, walaysa li illa ruhi wahidan, amma ni kaga bani da wani abu bayan raina, ban haihu ba. Qala Allah, Allah madaukakin sarki ce ana aski minkuma haisu udiyal fida'u. Yace hakika Allah subhanahu wataala ya ce ai ni na fi kuma in ma da damuwan ma ni na fi kuma hala damuwa in, saboda ni in nan na shi ne dalilin da yasa na kawo rago na ce a fanshe ku da shi. Wa anjaitukuma min azabin zabhi, na tseratar da ku daga azaban yanka. Ka duba Mishatul Anwar, za ka ga wannan abin nan labari da muke kawowa. Ruya annal mala'ikata, an rawaito cewa lalle fa mala'iku Ta'ajjabu min karamatil Isma'ila alaihi salatu wassalam, wato mala'iku sun taru suna mamakin yadda Annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam ya haƙura wajen a yanka shi. Kai, amma yana da karama mai girma sosai. Wasallam inda rabbil alamina, a wajen ubangijin talikai yana da matsayi sosai. Haisu ba asa kabashan minal jannati, ka duba da aka zo fansan shi ma ba da kowane irin raguwa ka fansan shi ba. Inda Allah yana son haka da sai ya ce wa Annabi Ismaila, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, to ya ba da raguna sai zamo ya fanshi Annabi Ismaila, saboda wannan lokacin Annabi Ibrahim yana da raguna yin. Kabashan min aljannati, an zo da ragon ne daga aljanna, ala unuki Jibrilu alaihi salatu wasalam, akan wuyan Jibrilu alaihi salatu wasalam, domin ya fansi shi Annabi Ismail. Kala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa wa izzati wa jalali law anna jami'ul mala'ikati hamalu ala a'anakuhum fida'an lama kana. Da dai a ce Allah subhanahu wataala ya ce bi izzati, ya ce da girmansa ko da buwayensa, wa jalali, da buwayen shi Allah ya ce an ya jima'ul mala'ikatu, da a ce mala'iku za su haɗu, wato su ɗauko raguna ɗin a kan wuyayensu domin su yi fansan Annabi Ismaila, ya ce lama kana maka fatal likaulihi, ya ce hakan ma ba zai iya yiwuwa musu ba. Ya abati, akan faɗinsa da ya ce ya abati al-ma'tumar satajiduni insha Allah min sabirin, akan faɗinsa da ya ce ya kai babana, ka aikata abun da aka umarce ka da shi, za ka same ni insha Allah daga cikin mutane masu haƙuri. Saboda haka ko da mala'iku sun kawo wani abu su fanse shi, in ba da Allah ya fanse shi ba, ya ce Allah ya ce ba za ma ya taɓa yadda ba, saboda ya riga ya sadaukar da ransa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila lamma ra'a Ibrahim alayhi salatu wa salamu, an rawaito a cikin wani ruwaya cewa lokacin da Annabi Ismail, lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wa salamu ya yi wannan mafarki, aula wato awwalan a ranar farko, ikhtara mi'ata min al-ganami, sai ya zaɓi wato dabbobi guda 100 min asnamiha fida min asnamiha, daga cikin masu manta, wato manya-manya daga cikinta, fazabiha, sannan sai ya yanka ta ya raba wa mutane a matsayin cewa ya zama fansa. Faja'atin naru fa'akalata, yana cikin wannan raboyin sai ya kasance wuta sai ta zo sai ta ɗauki wannan nama in ta cinye ta. Fazanna annahu kad wufiya, sai ga cewa hakika ko yayi zaton ai ya cika wannan alkawari nasa. Falamma ra'a saniyan, rana na biyu da ya kwanta sai ya sake gani, a rafa annahu min Allah, sai ya tabbatar da cewa wannan abun mafarkin nan da yake lalle daga Allah yake. Waqtara mi'ata min iblin min asnamiha fazabiha, sai ya sake zaɓen wato rakuma su ma guda 100 ya sake yanka su. Faja'atin nara fa'akalat ha, sai wuta ta sake zuwa ta cinye wannan wato rakuman nan da aka sake zaɓen su. Fazanna annahu kadufiya, sannan ya sake yin zaton cewa fa tunda an yi haka har sau biyu to lallai fa ya cika alkawarin nan nasa. Falamma ra'a thalisan, rana ta uku da ta zo, kana ka'ilan ya kulu, sai ya kasance cikin baccinsa ai sai ya ga wani mai kira yana kira yana ce masa, inna Allah ta'ala ya amuruka an tasbaha waladaka Ismaila. Ya ji a mafarkin nashi ana gaya masa cewa lalle Allah madaukakin sarki ya umarce ka da ka yanka ɗan nan naka Ismaila. Fa na fanta biyu wadin fanta biyu, sannan ya yadda Akan zai cika wannan alkawari yin wadin ibnaihi ila nafsi wa baka hatta asba. Sannan ya tattara kan 'ya'yan nashi, a cikin wani ruwaya ya taro 'ya'yan nashi ya ba su labarin cewa shi fa ya gani a cikin mafarkinsa kamar yana yanka ɗansa. Saboda haka ya taro 'ya'yansa gaba ɗaya ya ba su wannan labari, sannan ya fashe da kuka har sai da ya wayi gari yana kuka tun da daddare. Wannan ya zo a cikin wani littafi wanda ake kiransa Majalisul Ibrari. Ka duba cikin wannan littafi, insha Allah da ka samu wannan kisa. Kila a cikin wani ruwaya kuma aka ce, ittakadallahu ta'ala Ibrahim alayhi salatu wassalamu kalilan. Lokacin da annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya riki annabi Isma'ila a matsayin ɗansa. To jama'a masu sauraro, insha Allah yau ma a nan damu dasa aya. Idan a ci gaba da bin mu akan kafofinmu insha Allah. Wassalamu alaikum.